حمنا محمد، وذلك بطحان وهذاك خندق بها فر صخر كان قبل يهدد. به هزم الجيش العرمرما بعدما تيقن جهلا عن سيعلى وينجد. وقد رجع المنصور والجبت خاشع بمعتم كفر بالجزيرة يوقد. وقد جاء نصر الله والفتح وانتهى دجى الكفر والطغيان إذ جاء أحمد. والحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا. فمن كان ينحو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا. له المسجد الأعلى فطه مشيده وأقطاءه روض الجنان مجاورا. يذكرني دهرا مضى ونبينا يبيت يروح ويغدو يبلغ الوحي ذاكرا. يبيت يناجي ربه ونهاره. عليك صلاة الله ثم سلامه، أتيتك برا ثم بحرا وطائرا، بنفسي وأولادي وصحبي وأسرتي، فأتحف لنا الرضوان بطنا وظاهرا. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وأزواج ومن كان عاشرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Manyan shehunnai, khalifofi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da haɗuwa da su a wannan wuri, musamman shugaban Munazzamatu Fityanul Islam na wannan jiha mai albarka, Halifa na Bamaina, Halifa na Kila, gwani daga Gashuwa, da kuma waɗanda su suka mana shaidar da ba za mu taɓa mantawa da ita ba, shine shugaban munazzama da ya gama jawabin maraba a yanzu, da kuma Halifa Sheikh Suleiman, wanda ya dinga sharrafa mu a Daura duk shekara yana halartar wani maulidi na abokinsa, wanda ya sanya mana shauƙin haɗuwa da 'yan uwa a wannan gari, da kuma Asaidi Ma'ar Rabi'u, wanda shine rijistara na Federal Polytechnic da ke a Daura, da kuma abokan tafiyarsu wanda suka taka har gida Mai Sharifai da sauransu bisa jagorancin Alkali Haruna, ‘yan uwa da Allah ya arzuta mu haɗuwa da su a nan, maza da mata, manya da ƙanana, shehunnai da muƙaddamai, makarantan Alƙur'ani da ‘yan uwanmu almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajen duk abin da ake buƙata game da maulidin fiyayyen halitta an yi an ƙare, don ba ka da abin da ya gama maulidi kamar karanta diwanin Maulana Sheikh radiyallahu anhu. Sannan fusakun bajiman shehunnai da suke zaune a nan suna daga cikin bayan Allahn da akan biya kuɗi a tafi cigiyar a yi ido huɗu da su, ballantana a irin wannan mazaunin. Ni kuma sai aka bani wani maudu'i wanda ya fi kowane maudu'i wahala, shine kwatanta tafarkin soyayyar manzan Allah game da rayuwar Maulana Sheikh Islam. To shi Shehu Ibrahim, wato na abin da mai Alburda ne ya faɗa, da yake cewa ita rana kamar gata a kusa, wata killar ɗarfa min amami ko? Wato kai ka ce a kusa take, kuma in ka kalle ta a nesa take, amma ganin ka zai ƙare ya dagargaje in ka ce sai ka ganta kuru-kuru. To Maulan Mushe Ibrahim haka Allah ya yi shi, rayuwar shi baki ɗayanta, kuma babu fagen da ya bari. Shi ya sanya takardar da za mu gabatar za a ji ta ɗaɗɗauko wasu abubuwa, amma kowanne da ma'anar da yake ɗauke da ita a cikin karantarwar Maulan Shehu Ibrahim zuwa ga soyayyar manzan Allah. Babu fannin da Shehu bai taɓa ba, kuma mun yi bakin ƙoƙari mu taƙaita. To amma haka dai Allah ya so mun ɗan lallalubo kowace nukuda da za a ji, to tana da munasaba da abin da Maulan Shehu Ibrahim yake nufi a cikin janyo hankalin bayan Allah zuwa gaban manzan Allah. Wata rana mun yi wani maulidi, sai Sheikh Salahuddin ɗan Shehu Abubakar Sirin Bai yake cewa shi Shehu Ibrahim theory ne, karatu ne a takarda. Shi manzan Allah theory ne, karatu ne a takarda, amma practical shine Maulan Shehu Ibrahim. Ka zo ka ga rayuwar da motsi da shiru da ɗauka da ajewa, manzan Allah aka nufa. Shi ya sanya a wani baitinsa yake cewa walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamattau. Wannan wanda bai da malami, bai da jagora, sai yayi tafan garima. Zaka ji mutane suna faɗar abin da suka ga dama a janibin Shehu, amma kullum muna buga musu misali. Shi abin da Shehu yake nufi ba wai ka sa kyamara wannan ta ɗaukar hoto ba, a'a, ka duba maganar Shehu, ka duba suturar Shehu, ka duba fiƙihun Shehu, ka duba ibadar Shehu, ka duba mu'amalar Shehu. In ka ware ta gefe ba za ka ga komi ba sai aikin manzan Allah shi ne. Amma sai mutane suka ɗauka ai Shehu ya ce shi ne manzan Allah. Abin da ke ja musu rashin jagora. Wasu ma suna da a wasu almajiran shehun ne, amma ba su da wanda ya kama hannunsu, su suka rintsa ido suka bi hanya suka ce za su. To wannan shi yasa za a riƙa ganin bambarakwai a cikin mutane da yawa. Yan uwa, faifar tana buƙata a same ta a dan abin da aka rubutan karanta shi kawai ba zai gamsar ba, sai an tafi wurin waɗanda suka san me Shehu ya rubuta don a amfana. Wata rana Barhama Job, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa mun zo Kano tare da Shehu Abdullahi, halifan Shehu Ibrahim, babban ɗan Shehu a maza. Sai ya kira ni, sai ya ce, "Barhama Job, ka fito ka gaya wa mutane abin da ake faɗa na wasu karamomin da ba haka suke ba game da Shehu, ka fito musu fili ka gaya musu." Sai Barhama Job ya ce wa Shehu Abdullahi, "Shehu, kakka haɗa ni da mutane a riƙa cewa na zama munkiri." Sai ya ce, "Na san ka, ka je ka musu bayani." Sai ya ce, "To sai an yi haƙuri na ɗauko tarihi."
Ya ce na ma izini. To mazmunin abin da nake so in faɗa a nan, akwai wata ƙissa da take yawo a cikin almajiran Shehu, cewa lokacin da Maulanmu Shehu Ibrahim ya yi tafiya zuwa China, suka tafi tare da Barhama Job. Da aka je, wai sai Mawo da Shehu za su yi magana, sai kawai Shehu ya junguri Barhama Job ya ce mai ya yi Chinanci. Wai kawai sai Barhama Job ya kama Chinanci, ya ce to ni ne dai Barhama Job ɗin kuma ba a yi ba. Amma kun san majazubin da ya rubuta wannan kissar, abin da ya ce da Shehu Barhama Job ya gama bayani, sai ya ce ai Shehu ya mantar da shi. To saboda haka yan uwa, mu san Shehu Ibrahim mutum ne simple tafiya, kuma a matsayin kira zuwa ga manzan Allah shi ya wajabta mai mu'amala da wa'inda suke dukkanin halitta Allah. Me yasa? Saboda Allah ne ya faɗa yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To idan ku har haka ne, ya kamata masoyin rahmatan lil alamin kar ya zama azaban lil alamin. Wannan ya sanya shawar da Allah tabbata a gare shi, mu'amalar shi da dabbobi, mu'amalar shi da tsirrai, mu'amalar shi da mutum a matsayin mutum ɗan adam, kafin ka zo mu'amalar shi ga wanda ake kira musulmi da maratib ɗinsu. Saboda haka Shehu bai da abokin faɗa. Shehu abin da yake cewa wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina. Al'umma gaba ɗaya ban da guri a cikinsu sai in kora su zuwa ga ubangijinsu. Saboda haka yan uwa, ai afuwa, wannan kaɗan ne daga cikin abin da aiki ne babba. Lokacin da aka tambayi sai da Aisha, aka ce mata menene ɗabi'un manzan Allah, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. To Maulan Mushe Ibrahim, duk abin da ka sani wanda zai jawo al'umma zuwa ga san manzan Allah da kuma tsayawa a tafarkin daidai, to haka Shehu Ibrahim ya rayu. Muna cewa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alqa'il wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. والصلاة والسلام على المبعوث بالحق القائل لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله تعالى عن الختم المكتوم مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني، وعن وارث سره أبي إسحاق الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله إنيس رضي الله تعالى عنه القائل: وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا، أهاوره بالمدح والقلم الذي يزخرف أمداه له نهج من وصل. وبعد، فإن معنى المنهج يختلف من حيث المصطلح، لعل هذا الاختلاف يعود إلى أساليب البلاغية. فالمنهج بهذا الموقف ينقسم إلى قسمين: المنهج النثري والمنهج الشعري. فللشيخ إبراهيم دور فعال في هذين المنهجين، فقد يسر الله تعالى له ملكة لغوية وشعرية قوية، حيث يقول: إذا ذكر المختار حند يراءتي لتزيين مده دون أن أعمل الفكرة. وله رضي الله عنه من مناهج شتى في شعره ونثره لم يحظ بمثلها كثير من الكتاب والشعراء عصره وما بعده. ولكن نوجه عنايتنا أكثر من في هذه الورقة على الكلام حول منهجه الشعري، فيستعمل فنون الشعرية في أداء أبياته كفن التناس الذي ينص بآيات قرآنية وأحاديث نبوية وعرض التواريخ وبين أحواله في خاصية نفسه ووصف دائرة الذكر، وهكذا تجده في ديوانه علوم الحديث والتوحيد وذكر أركان الإسلام وشيء من مناقب أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. وله أسلوب القص في الشعر ثم الاشتراك اللفظي وهلم جرا. Bayan wa'annan bayanai da muka gabatar na sallama da karanta aya Alƙur'ani da hadisin fiyayyen halitta da yake cewa ɗayanku ba zai zama cikakken mumini ba sai ya zama wato san ran shi bai tsaya a ko'ina ba sai a cikin bin abin da na zo da shi. Tsira da aminci su tabbata a gare shi alaihi salatu wassalam da alayensa da sahabbansa. Yarda ta tabbata ga shugabanmu cikamakin waliyai Maulana Shi Ahmad Tijani da magajin sirrinsa Maulana Abi Ishaq Shehu Ibrahim, wanda yake cewa Allah ka shiryar da mu, wato tahdiyana nahjar rashadi, ka shiryar da mu tafarki wanda yake wato na shirya, mu zama shugabanni ga ma'abuta tsoron Allah, mu zama runduna ce wadda kullum aikinta jan hankalin bayi zuwa ga san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar tafiyar Shehu da hanyoyinsa na sanya soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama muna iya kasa ta gida biyu. Akwai ɓangaren nasr, wato zuban rubutu, akwai ɓangaren baitoci, kamar yadda shine abin da mutane suka fi sani. A Shehu Allah tabbata a gare shi yana da kaifin ƙarfin abin da ake kira balaga a cikin harshen Larabci. Wanda suke karanta diwanin Shehu suke tare da malamai sun san wannan. Shi ya sanya kuma yake cewa lokacin da malamai in sun tashi rubuta kasida suke neman wahalar samo kalmomi da samo jumla, ya ce to ni jumlolin da lugogin suke zauwa gabana su jeru in zaɓi wadda nake so. Shi ne yake cewa iza zukiral muhtaru hannad ya ra'ati litazyini madhi duna an umila fikra. Ba sai na tsaya ina ta tunanin wace kalma zan sa a nan ba. Ka san ko Busiri da ya zo yana rubutu, abin da ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu basharun, sai baitin ya tsaya, ya rasa yanda zai yi, sai da manzan Allah ya bayyana masa a mafarki ya ce ka cika ka ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim. To Maulana Shehu Ibrahim shi in zai rubuta yaban manzan Allah, ya ce kalmomin ke zauwa su jeru, sai ya zaɓi wanda yake so. A manhajinsa radiyallahu anhu da abin da Allah ya bashi a cikin tafiyarwa a cikin san manzan Allah, a zamanin shi dai ba a ji labari ba, kafin shi kuma ba a sani ba, kuma har yanzu ba a ƙara samun na biyu ba. Shehu Ibrahim kenan. Kuma daga cikin ababen mamakin Shehu, duk baitin da ya rubuta, to in ka bi baitin sai ka samu ayar da ya jingina ta da shi, ko ka samu hadisin da Shehu ya jingina da shi. In mun ɗan tafi ciki kaɗan za mu ɗan ji misalai. Sannan daga cikin ainihin wato asalib, ma'ana uslubi na Maulan Shehu Ibrahim, Allah tabbata a gare shi, bai bar ɓangaren abin da ya shafi ƙawa'idul Islam baki ɗaya sai da ya jawo hankalin duk wanda yake tare da shi zuwa sanin mahimmancin menene shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma in mun je za mu ji wasu daga cikin baitocin da suka yi irin wannan. Sannan za ka ji hadisai hatta a cikin tarihi na manzan Allah, za ka ji yadda Shehu Ibrahim yake faɗar bai taɓa faɗin wani abu na tarihin manzan Allah ba sai abin yana da cikakkiyar gaskiyar salsala, kamar yadda masu hadisai suke da hanyoyi na fitar da hadisi ingantacce da mutawatiri da waye da waye. To haka Shehu Ibrahim a cikin dukkan tarihin da kaji ya kawo a cikin baitocinsa, to haka suke, dan kada ma mutum ya tsinci wata ruwaya a cikin bayanin Shehu ya riƙa neman kokanto a cikinta. Duk abin da Shehu ya rubuta akwai hujja. A wani lokaci Misra sun ba Shehu malamai Wanda suka zo ma'ahad ɗin da ya gina mai sunan mahaifinsa suke koyarwa. Duk wanda ya san wa'inda Azhar ta yaye, to kowanne a fanninsa bai buƙatar littafi. Mun yi karatu a hannun wasu daga cikinsu. Idan mai tafsiri ya zo, to kafin ya ɗora muku karatun yau, sai ya muku tilawar darasinku na baya da ƙa'idojin shi da komi da ka, sai ya ce kuma za mu tashi wuri kaza. Shi ne zai tuna muku inda za a tashi, kuma sai ya gama muku sharhin karatun, sannan da kanku za ku riƙa rubuta ƙa'idoji. Haka idan mai nahawu ne, haka idan mai tauhidi ne. To ire-iren waɗannan malaman da aka aiko bi'isa ta biyu, daga cikinsu da ya kalli rayuwar Shehu baki ɗayanta tana kan koyarwar manzan Allah. Idan Shehu ya zauna zai yi majalisi, sai ya zo ya zauna. Da Shehu ya ce ƙala Rasulullah, sai ce, "Sheikh, qul qultu faqat, qul qultu faqat ya Sheikh." Wai shi har ya yanzu ya san komi Shehu ya faɗa, to yana da hujja a Ƙur'ani ko hadisi. Saboda haka wai Shehu ba sai ya ce ƙala Rasulullahi ba, kawai Shehu ce ka ce, kawai ce ka ce. Wannan fa ba almajirin shi ba ne, mutum ne kuma ba jahili ba, masani wanda Azhar ta yaye, ta mai ɗan ƙaramin rawanin nan, wanda duk wanda ta wannan rawanin tana gayyata duk wani malami na duniya a fannin da ta mai rawanin, in yana da shakka ya tariye shi. To irin su ne suka yi shaida cewa Shehu Ibrahim rayuwar shi baki ɗayanta akan sunna da koyi da manzan Allah yake. Shehu yake cewa tara kullu fi'ili, tara kullu maf'uli bi fi'ili Muhammadin wa hali wa tamyizi ilaihi yashiru. Yace ka ganni nan, duk wani abu da ka ga na aikata, duk wani abu da ka ga na faɗa, to da aikin manzan Allah ne nake yin shi. Kuma haka hali na hal a nan, waɗanda suke arifai suna da fassarar hal, hali. Mutumin da ya shiga cikin hali baya mayyazewa. Shehu Ibrahim ya ce har a cikin in na shiga hali, to ba na kauce shari'ar manzan Allah. Wata miyizi na fita daga hali kuma yanzu ina iya mayyazewa, ina nan akan tare da manzan Allah. Shi yasa yake cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu, radiyallahu ta'ala anhu. مناهج أساليب الشيخ إبراهيم في الشعر. فغالبا ما يستخدم جميع المناهج والأساليب في قصائده، ذلك لكثرتها ولما تضمنته من الرسائل ولما تضمنته من الرسائل المبعثة إلى مستحقيها، وهو كثير العناية في مؤلفاته إلى الأشعار، وأكثر من مؤلفاته في النثر، وأكثر من مؤلفاته في النثر، وأن من قصائده إرشادية وتوجيهية مديحية دعائية وما إلى ذلك كما يقول. Yace manhajin Shehu, yarda Allah tabbata a gare shi, da usulubin da yake amfani da shi a wajen kasida ko rubutu zube, da abin da yake ɗauke da shi na rubututtukan da ya rubuta zuwa ga waɗansu mutane wanda yake ɓanta sun cancanci a musu wannan rubutun, da inayarsa a cikin dukkan mu'allafa ɗinsa, za ka gani cewa mafi yawan ƙasidunsa suna taujih ne. Ma'anar taujih, gayyatar hankulan mutane da shiryar da su zuwa ga abin da zai gada musu iya yin tare da manzan Allah. Sannan akwai na yabo, yabo tsantsa. Ana cewa wanda ya gani ya yaba ya fi wanda ya ji labari ya yaba. Shi Shehu Ibrahim gani ya sani. Ya faɗa a wani majalisinsa yake cewa sanin da nawa manzan Allah, da mun haɗa zamani da shi ba zai ƙaru ba. Sanin da nawa manzan Allah, da mun haɗa zamani da shi, sanin ba zai ƙaru ba. Shi ya sanya lokacin da yake yaban shi ko yake sifanta shi, to ba za ka taɓa samun wani mai sifantawa irin shi ba, saboda adalci irin na Shehu. Da ya tashi wallafa littafi akan rayuwar manzan Allah, Masu rubutu sai su fara wulida bi Makkata ama menene, amal fili wa kaza wa kaza wa kaza. Sai Shehu ya ce ba daga nan zan fara ba, ni a nan zan tsaya. Sai ya ce nuruhu awwalil wujudi wujudan wa huwa asalul usuli wal anjali. Sai ya ɗauko tarihin daga can, da aka zo kan mahaifinsa Abdullahi da Amina, sai ya tsaya ya barwa masu tarihi. Don wallahi da ya rubuta da an daina ɗaukar littafin kowa. Amma saboda karamci, karamcin Shehu ya wuce duk inda kake zato a janibin manzan Allah. Saboda ya bar wa masoya manzan Allah fage, idan ya zo ya zauna maulidi, ba diwani ake ɗaukowa ba, ba ƙasidin shi ake ɗaukowa ba, tani'a ake ɗaukowa. Tani'an nan kowa ya san wanda ya ta, mutumin Shingit ne, mutumin Murtaniya ne. Amma tun da ya ba da gudunmawa a cikin san manzan Allah, Shehu bai daƙile shi ba. Yana da ƙasida mai irin wazanin, in ka ɗauko ta ka karanta, kai ka san ita ta fi cancanta in an zauna maulidi a karanta. Amma Shehu don ya girmama masoya manzan Allah, ya jawo hankali cewa kai ɗin nan kar ka makara, tun da manzan Allah ya yi umarnin cewa duk wanda ya mai salati ko ya yaba mai ga irin alherin shi. To da Shehu ya yi nashi duka, to da duk wa'incan an ajiye su. Allah ya ba mai ishiriniya haƙuri. Duk garin da ka sani, wannan zaman da muka yi, da nan baya da shekara 50 ne, ba za ka samu makarancin diwani ba sai makarancin ishiriniya. To amma tun da Shehu ya rubuta diwani, ba ishiriniya ce ba ma so ba, ba daƙile ta muka yi ba, amma duk yadda muka yi mun rasa ya za mu yi, sai dai mu karanta diwani. To duka littattafan, wallahi da Shehu ya yi haka nan, to a haka za a tsaya, radiyallahu anhu. To shine ainihin wato a cikin ainihin usulubinsa na gayyatar hankula da kuma janyo mutane su san ya ne za a yi a yi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ɗoro su akan hanya tun daga Ruhul Adabi. Menene ya Maulana? Ya ce la ta haƙiranna musliman, la tazkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura, fa inna zal khalqi ibadallahi fala tadur akhi ibadallahi, falasta tarda man yadurru abdaka wa in asa'a fattaqina rabbaka. Wani zai ce menene munasabar wannan baitocin da soyayyar manzan Allah? Ɗazun nan muka gaya muku cewa manzan Allah, Allah ne ya ce wa ma arsalnaka illa rahamatan lil alamina. To kai a matsayinka na masoyin manzan Allah, in ka tashi koyami ko kwaikwayo, da wa za ka kwaikwaya? To sai Shehu ya ce ma to ina ma kashe, kada ka kuskura ka tozartar da musulmi. La ta haƙiran na musulman. Duk inda musulmi yake, kowane iri ne, komi ka gani a jikinsa, to kai ka girmama shi, kuma kar ka ambaci aibinsa. La tazkura aiba mri'in wal aibu minka qad yura. Kar ka manta, kai ma in aka bibiye ka a iya ganin aibi. Shi ya sanya Bahaushe yake cewa mai faɗan laifin wani takatidinka ka hango na wani. Wani mawaƙi Balarabe yana cewa az-zulmu tahta janahi kullin nasi fazillu fal'izzu yuzhiruhu wa zillu yukhfihi. Kun ga shugabannin nan da ake wani azzalimi ne, wani azzalimi ne, shi wannan Balaraban sai ya ce bari in gaya muku, ƙarƙashin fuffuken kowane mutum akwai zalunci, amma ba za ka gane ba in shi ba kowa ba ne. Ya ce fal'izzu yuzhiruhu wa zillu yukhfihi. Lokacin da mutum ya zama babba sai ya ce muku ma urikum illa ma ara, amma sanda yake ba kowa ba, a taimake ni dan Allah. To saboda haka Shehu yake son mu baro waccan hanyar. Kowane irin matsayi ka same ka, to kai kar a ji aibin mutum a bakinka, don kai ma in an ɗaga ka to za a iya ganin wani abu. Ya ce ka yi sani fa inna zal khalqa iyalallahi fala tadur akhi ibadallah. Dukkan wa'annan halittar bayan Allah ne. To ina ma kashe, kar ka zalunci bayan Allah, kada ka cutar da su. Ya ce Falasta tarda man yadurru abdaka. Inda kana da bayi ko yaran gida, za ka yarda wani ya zo ya cutar da su? To haka Allah ba zai yarda ka cutar mai da bayi ba, musamman al'umman manzan Allah. Kenan za ku raba gari da annabi ma damar kana zalunta bayan Allah. Ita ce nukudar, ita ce nukudar wa'annan baitocin. A gayyato ka don ka iya zauwa fadar manzan Allah, amma ma damar kai ne tsegumin wane, kai ne husuma tsakaninka da wane, kai ne ganin laifin wane, to kai da fadar manzan Allah har abada. Radiyallahu anhu. Da faɗarsa, yarda Allah ta tabbata a gare shi, a cikin mutane su yi sani bayan haƙoƙin da suke tsakanin bayi, su kansu ba za su inganta ba sai da ilimi. Shehu ya ce: hassil uluman arba'an zassalik, awwaluha irfanu rabbin malik. Duk abin da za ka yi, ko manzan Allah ne, ko tare da bayan Allah ne, ko hanya ce da za ka bi ka karibanta, to za ka iya kaiwa matuƙa a cikin ake neman ka ba sai da ilimi. Kuma ilimin nan hawa huɗu ne, Shehu ya faɗe shi. Dole kowane ilimi sai ka je gaban mai shi. Ina yawan buga misali, kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yakan yawan faɗa, kowane mutane suna da lahajarsu, amma abin mamaki, sufaye an rena su, lahajarsu an maida ta abin izgili, abin izgili, wanda ba da shi ake magana ba sai ya are ya yafe. To ba abin da zai fidda ka daga wannan kuncin sai ka zo ka san wa'innan iliman. Misalin da Maulana Shehu Ɗahir yake faɗa, yakan ce in ka je wajen 'yan goro za su ce a ba da ƙwarya guda. Wanda bai san lahajar ba sai ya zaci za a ɗauko ƙwarya ne a cika da goro, amma su sun san abin da ake nufi a ƙirga goro ƙwara 100 shine ƙwarya guda. To sufaye suna da irin waɗannan kalmomin, amma sai a ɗauke su. Ina bugawa matasa misali. Yanzu Shehun, Allah tabbata a gare shi, ya faɗa yake cewa walau sawwaruni fil haqiqati, ko na ƙare a cikin manzon Allah, amma wannan laifi ne. Abinda ba laifi ba, mutum yana a nan Haɗeja, amma zai gaya ma ya ce ina da wasa gobe a Madrid. An fahimci misalin? Ya ƙare, shi ɗan Madrid ne, ko ɗan Barcelona ne, ko ɗan Arsenal ne, sai ce ma ina da wasa gobe, yana nan fa, amma zai ma yi bencin ɗin wane. Yana nan Haɗeja, yana nan Haɗeja, sai ya riƙa zan yi bencin ɗin wane, amma shi wancan ɗin yana Spain. Wai ya ƙare, shi yanzu Madrid ne, shi ne ma coach ɗin, shi ne ma team ɗin, shi ne wane midfielder, shi ne waye, shi ne waye. Amma wanda ya ƙare a cikin manzan Allah, wai bai da damar ya ce ya ƙare a cikin manzan Allah. Wani misalin, yan uwa, da za a je can gefen gari a samu wasu makaɗa, a samu wasu maraya wanda suka iya rawa ta batsa, idan mutumin kirki ya gitta wurin, in ya zo sai ya ce, "Kai jama'a, shaidan ya sauka a wurin can." Akan faɗa? Sai inda aka taru don manzan Allah, nan ne manzan Allah bai sauka, shaidan ya fi shi matsayi. Shi can in ana sabga shi ya sauka, amma inda ake saugan manzan Allah kuma laifi ne. In ka ce ai manzan Allah yana zuwa wurin maulidi, to shikenan wannan kalmar ta isa a yaɗa ta a ƙulla sharri. Amma in ka gitto ka ce, "Kai, amma shaidan ya sauka a wurin can," kai mutum yakan kai gaya, in aka ba da labarin za ce, "Da Allah wannan rabu da shi, shaidani ne." Wai ya ƙare a cikin lamuran shi, ya zama shaidan. Amma mutum bai ƙare a cikin sufar bayin Allah har a iya kwatanta shi da cewa ya zama su ba. Wani misalin, sau da yawa mutum saboda wasu ƙa'idoji irin wanda in ka je gidan shi zai ce, "Baka sanar da ni ba, gashi ba a ɗora girki da kai ba." In ka baro gidan, abin da zaka ce, "Ka ai wani bature ne." Ko ba haka ake cewa ba? Yaushe fatar shi ta koma ta turawa? Yaushe harshen shi ya koma na bature? Yaushe uwar shi da uwan shi suka koma turawa? A'a, ya ƙare ne a cikin ɗabi'ar bature, sai aka ce wane ai wannan bature ne. Amma wanda ya sifanci da manzan Allah, ya ƙare a cikin manzan Allah, shi ba za a kira shi masoyin manzan Allah wanda ya ƙare a cikin Allah. Duk kalmar da ya faɗa laifi ce. To wannan ita ce matafiyar Shehu, jama'a.
Da Allah a yi min afuwa, lokaci mai ya abin nan, minti nawa ya rage? To, an fahimta ‘yan uwa? Sai shehu kuma yake son bayan kayi ilimi, to kuma sai ka zo gun wanda za su kama hannunka ɗin don manzan Allah ka san na gaskiya. Kar ka ɗauki wani manzan Allah da kake tsammanin in ka je wani masallaci ka sa bam kai kabbara kayi aikin arziki. Wannan annabin ba irin shi ne shehu yake kira zuwa gare shi. Kamar yadda a cikin almajiran shehun wasu sun ƙi zuwa a kama hannunsu, sun je suna yin aikin da sun ƙirƙiri nasu Shehu Ibrahim ɗin daban, Shehu Ibrahim ɗin kuma na gaskiya daban. To ya za a yi hanyar da za ka bi? Sai ce la ta takabbaran akhi, la tahsuda wala tura'i bal ilaha suda. Kaga wa'annan ɗabi'un, to sai ka samu wanda zai kama hannunka ya raba ka da girman kai. Abin da yake faruwa, duk matashin da ya ɗan yi karatu aka ba shi ɗariƙa, ya yi ɗan nesa da shehin shi, shikenan sai ya samo hizami ya rataya a wuya, sai ya riƙa sa kwalli yana zare ido, shine muƙaddami, shine kaza, yana ba da matsayai, yana iskanci. Wannan mai wanda yake ma ya anshi ɗariƙa kenan, amma ba a mai izinin ba ko mutum ɗaya ɗariƙa ba. Daga ranar da ya kira wani ya ce miƙo hannunka in baka ɗariƙa, to shi ya fita. Saboda haka shi yasa za a riƙa ganin musibu. Mutum ne yana tsamma, kamar misali, kamar wani mutum ne da ya yi kuɗi sai ya haukace da kuɗin suka ƙare. Duk inda ya nufa da littattafai a hannun shi yana bincika waɗanda yake bi bashi. Duk gari da shiga, kai bari a duba nawa nake binka. Ya shiga gari, wai kowa ma bashi yake bin shi. To irinsu sun riga sun fita nihaiyan daga ɗariƙar. Saboda mi? Saboda girman kai. Shehunan nasu ma in an haɗa a wani wuri, in wuri ya ƙure a ce akramukallahu, in wuri bai ƙure ba ma sai ya kau da kai ya bi ta wata hanya don kada waɗanda suke kewaye da shi su ga shi ma yana da na gaba. Haka hanyar take? Ba haka hanyar take ba. Shi ya sanya ce la ta takabbaran akhi, la ta hasuda. Kuma kar ka yi hasada, kada ka ji an ce gidan shehu wane ai yanzu kaza ke faruwa, kaza ke faruwa, kaga cewa kai kuma gidanku kamar kun ci baya. Shehu Ibrahim babu mabiyin shi wanda ya ci baya, babu shi. Mazahir ne, abubuwa ne, kowanne da amanar da aka dora mai. Wani yana nan halifan Shehu Ibrahim din ne, a unguwarsu ma ba a san shi ba. Wallahi akwai wasu yan uwa da suka je Morocco bana, da suka dawo abin da suke gaya min suka ce akramukallahu, Shehu Tijjani lamarin shi akwai abin tsoro. Ya ce akwai jikokin shi da manyan muƙaddamai wanda da muka je unguwar daga cikinsu akwai wanda in kana so a gane a kai ka inda yake sai dai ka ambaci Alƙali Iyad. Allah ya ɓoye su saboda haka Allah yake nufi. Kuma duk shehunan nan da suka je Morocco sun sani. Dan Allah daga nesa zaka hango hasumiyar masallacin Shehu Tijjani? Wanda suka je sai an ma ce ma nan ne zawuya, sai in ka shiga ka gane cewa i lallai nan din ne. Ma'anar abin wato shi lamarin yadda Sheikh Tijjani ya gaya Sheikh Muhammad Al-Hafiz Ash-Shinqiti lokacin da ya bashi ɗariƙa, ya baro Morocco ya zo Murtaniya, kalmar da Sheikh Tijjani ya game la tuzhir hatta yuzhiraka Allah. Kar ka kuskura ka gaya wa kowa ga halin da kake ciki, ga alherin da ka samo, sai radda Allah ya bayyana ka. Shehu Ibrahim kuma ya faɗa ce la takun abdan lizuhuri wala abdan lil khafa. Kar ka kuskura ka zama bawan bayyana, kar kuma ka zama bawan buya. In Allah ya bayyana ka, ka haƙura, aikin da aka sa ka kenan. In Allah ya ɓoye ka huta, aikin da aka sa ka kenan. Saboda ka dan ka gitta mutane ba su damu da kai ba, mi manzan Allah ya faɗa? Ya ce da yawa wanda in an zo wuri ko wuri ba a bashi, amma da zai rantsewa Allah ya yi kaza, haka za a yi. To haka halifofin nan na shehu, gidajen nan babu wani kaskantaccen gida. To lokacin da Allah ya ɗaga wani gida ya bashi wata daraja, kakka yarda ka sa hassada a cikin ranka. Ita ce hanyar tabbata akan taronka da manzan Allah ɗin. Da ka yi wa wani muƙaddami hassada, ko ka yi wa wani shehi hassada, ko ka yi wa wani muridi, muridinka In Allah ya ɗaukaka shi, bai rage darajar ka ba, ƙaruwa ta yi. To rashin hasada shine zai kai ka ga taronka da manzon Allah. Shine abin da Shehu yake nuna mana. Wallahi da ka yi wa wani muridi hasada, to shikenan kai an tuɓe ka, kusacin da ake so ka samu da manzon Allah ba za ka same shi ba. Kuma babu riba a rayuwa ma damar baka tare da manzon Allah. Ya ce wala tura bal ilaha faqsida. Ya ce kuma kar ka yarda a cikin ayyukanka ya zama kana yin riya. Duk abin da za ka yi don Allah, ko ka ji wasu suna cewa ai wane wane wane, ai akwai shishigi. Ai manzan Allah ya faɗa yake cewa innamal a'malu binniyat. Idan da niyyar ya kai wannan ba sai sun faɗa ba, Allah ya sani. Idan kuma ba da niyyar ya kai ba, duk abin da za su faɗa su faɗa, kafin kai an faɗa wa sahabban manzan Allah. Lokacin da za a Tabuka, me ya faru? Da manzan Allah ya sanar kowa ya kawo gudunmawa, bai taɓa faɗar yaƙi wuri kaza za a yi ba sai Tabuka. Idan za a yi Kano, sai ya riƙa nuna kamar Maiduguri za a, saboda a kau da idan makiya. Amma Tabuka ƙiri-ƙiri ya fito ya faɗa, ya ce Tabuka za a, kowa ya kawo gudunmawar shi. A wannan ne Sayyidina Abubakar ya ɗauko duk abin da ya mallaka ya ba da, Sayyidina Umar ya ba da rabi, Sayyidina Usman kowa ya san irin abin da ya yi, wanda har manzan Allah yake cewa daga yau komi Usmana zai yi ba abin da zai ƙara cutar shi. A lokacin kun san abin da munafukai suka riƙa yi? Sanda Sayyidina Umar ya ɗauko rabin dukiyar shi ya nufo, kun ga yan bani na iya ko ai Umar ne, ai ka gani ya kwaso da dukiyar. Sai ga Sayyidina Abubakar kuma da dalinkin haka. Sai ga wasu miskinan sahabbai da dabino a faifai, aka tuntsire da dariya. Kai da baka da abin da zaka ci, yanzu dabino a faifai amfanin mi zai wa yaki? Amfanin mi zai wa yaki? Kaga wanda ya ba da da yawa bai tsira ba, wanda ya ba da tsaka-tsaki bai tsira ba, wanda ya ba da kaɗan bai tsira ba. To yaushe kai kana nan a Haɗeja bayan shekara 1400 kana son manzan Allah kake so ka tsira? To saboda haka kar ka yi riya, kuma kar ka damu da abin da masu faɗa za su faɗa. Can mun baro wani baiti wanda Maulan Mushe Ibrahim Allah tabbata a gare shi yake magana akan yi wa muridai nasiha. Wa qad awsa radiyallahu anhu al muridina fi luqufi ala bab al haqiqati wash shari'ati, laqad khaba majzuban saha wa tamarrada wa lam yuhsin ta'ati mala ila min mala anil hawa. Wannan kasida ce guda wadda Maulan Mushe Ibrahim ya ja kunnan muridai, wanda mutum zai ɗan san wani abu ko ya ji labarin wani abu ya kama kar da kamzan kurege. Saboda haka kusan bayanan da muka yi a baya kenan. Sannan daga cikin usulubin Maulanmu Shehu Allah tabbata a gare shi a cikin kusatar da bayi soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ainihin wato ibtihalat, ma'ana yawaita addu'o'i, yawaita addu'o'i. Akwai ƙasidar shi wadda yake istighasa, yana cewa ataitu baba ilahal khalqi multabisan bi haubati wa shani'il fi'li Allah. Wato ina nan tsaye a ƙofar Ubangiji wanda shine wato na zo da dukkanin laifuffuka na da munanan ayyuka, ina kamun kafa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalilin wannan, duk matsayin da ka kai, to ka tsaya a ƙofa Allah nan ka ci gaba da addu'a, kana tawassuli da sunayen Allah kamar yanda shi Maulan Mushe Ibrahim ya faɗa, har ka zo inda za ka tarar da yana tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ajib bijahi shafi'il khalqi munqizuhum yawmal qiyamati fil ahwali Allah. Ka zo inda yake tawassuli da Alqur'ani, وجاه ما قد حوى القرآن من سور ومن حروف كذا الآيات يا الله، وجاه أصحابه الأنجاب أنجمة لا سيما العشرة الأبرار يا الله، وجاه من قد هوى فضلا ومنقبة من بعد رسلك يا مولاي يا الله. Yana tawassuli da manzan Allah, yana tawassuli da Alkur'ani, yana tawassuli da sahabban nan da aka yi wa albishir da aljanna su 10, saboda ka fahimci ina ne matafiyar Shehu a da'irar san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A zan tsallaka ƙarshen wasu 'yan baitoci in cika da su bayan yaban da ya yi wa dukkan wani mutum wanda ya yi riko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin abin da wato Shehu Ibrahim Allah tabbata a gare shi, kamar yadda na faɗa a farkon bayani cewa mafi yawan baitocinsa za ka ga cewa wani abu ne da ya ɗauko daga Alkur'ani ko hadisi. Daga cikinsu kamar faɗarsa wajen yaban Alkur'ani yake cewa: kitabun karimun min karimin munazzalun alaika kariman min kiramin alau maswa. In ka duba sai ka ga Alkur'ani yana ce ma: kitabun anzalnahu ilayka mubarakan liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkaru ulul albab. Kaga karimun kenan, sifar Alqur'ani, daga Alqur'ani ya ɗauko yayi addu'a da Alqur'ani. Haka kuma kitabun majidun min majidin mumajjadun alayka majidan inda zal arshi wal ma'awa, qawluhu ta'ala bal huwa qur'anun majid. Sannan abin da ya shafi sirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: saral Mustafa laylan wa wafa bi khamsatin arajna biha wal fadl lil mutaqaddimi, sarabika laylan summa adnaka raqiyan ila hadratin lam tulfa mawdi'a akhmusi. Yace subhanallazi asra bi abdihi. Haka duk wani baiti ko tarihi ko yabo ko addu'a in ka bibiya zaka samu Shehu ya ɗauko shi daga hadisi ko Alqur'ani, kamar faɗarsa cewa: a'udhu bi rabbin nasi maliki sirrihim min as-silbi aw an lil ida atadaba. Ce wannan Shehu yayi tawassuli ne da faɗar qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas. Haka a cikin hadisai akwai lahu khuttata laula kasaltu washfa'an tushaffa wa inni qurbahu atalattafu. Yace wannan a cikin wani hadisi mai tsawo wanda ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa sal tu'ta washfa tushaffa. Wannan duka abubuwa ne wanda Shehu Ibrahim ya dangana su da ainihin abin da yake nassi sarihi. Yana cewa in ba da al-islamu fi tawri ghurbatin asana nara amran yadibu lana al-mahya. Wannan ma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa innal islam bada'a ghariban wa sayudu ghariba fa tuba lil ghuraba bayna yaday sa'a. To haka yan uwa, har zuwa dai abin da za mu iya takaitawa a kansa. Wa qad ajmala radiyallahu anhu jami' akhlaq al-hasanati wal ma'ali as-saniyyati wal fada'il allati تؤخذ بالنواسي وترفع قدر الإنسان إلى أعلى مستوى وتزيد في الإسلام قوة واتحادا بين أفراده حيث سماهم غرة المعالي. Wa'annan baitoci ne da Maulan Shehu ya ambace su ghurratul ma'ali, su ne tafarki wanda duk wanda yake son ya samu kanshi a da'irar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamata ya riƙe su. Yace muwajahatul hadi wa shammi arijihi wa fahamu allazi yuha wa yalqa limasma'i kaza raf'u rayatil hanifati mu'linan bi ibtali ara kardinalan mudayyi. Ka fuskanci manzan Allah. Idan ka fuskanci manzan Allah, ya zama cewa ba ka da abin ƙoƙarin shaƙa sai ƙamshin manzan Allah, ma'ana komi a duniya bai dame ka ba sai abin da ya fito daga manzan Allah. Shehu ya ce to wannan shine matakin farko. Sannan ka fahimci abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi a gare shi. Sannan ka tsaya duk abin da zai ɗaukaka wannan musuluncin Aikata shi ko ma menene, in dai zai ɗaukaka musulunci, ka tsaya a kan shi. Sannan ka watsar da duk wani abin da ya fito daga tsarin Turawan gabas ko na yamma. Sannan Shehu Allah tabbata a gare shi ce: "Azilu khilafan baina qaumi Muhammadin fayarbaduna tauhid min kulli mawdi'i." Yace sannan mu taru mu kawar da saɓani. Shine ni aiki na, kawar da saɓani tsakanin al'umman manzan Allah. Wannan kawar da saɓanin shi zai tabbatar da cewa mu al'umma annabi ne. Kawar da saɓani. Ya ce fayar baɗanar tauhid, ƙaddara mun rarraba a komi, amma kaɗaita Allah ai ya kamata ya ɗaure mu. An fahimta? Ku yi saɓani da mutum akan komai, amma ka yarda Allah ɗaya ne, manzan Allah shine annabin ƙarshe. To in dai wannan ta ɗaure ku, to sauran saɓani ya kamata ku manta da shi. Haka Shehu ya faɗa. Fanamshi ala nahajil amini sawiyatan nutabi'uhu fil kulli jidd mutabbai. Shehu yarda Allah tabbata a gare shi ya ce mu yi tafiya akan tafarkin manzan Allah gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu. Kar mu yadda abin da ya shafi zamani ya shafe mu. Menene abin da ya shafi zamani? Gaskiya ko daga wurin wa take, in ba daga wurin wanda kai ka maida naka ba, ba za ka anshe ta ba. Wannan ba matafiyar Shehu Ibrahim ba ce. Matafiyar Shehu Ibrahim, duk inda gaskiya take zai anshe ta. Misali ɗaya zan bayar. An tambaye shi, me ya sanya in kana sallah kake kama hannu, kuma ba wanda kake girmamawa kamar mahaifinka Alhaji Abdullahi, a wurin shi duk abin da ake karantawa a littafi ka karanta? Sai ya ce abin da ya faru, ilimi ne ya ɗaure shi, kuma ilimi ne ya sake ni. Ina fata an fahimta. Ilimi ne ya ɗaure Alhaji Abdullahi ya saki hannu, da ilimi ya dogara. Ni kuma da ilimi na dogara na kama hannu. Da Allah akwai faɗa a wannan tsakanin? To mahaifin shi kenan, wanda lokacin da yake bayani akan wannan mahaifin nashi, in ka ji yadda akwai baitoci a nan wanda suka duba za su ɗan gansu, yadda ya faɗi matsayin mahaifin shi radiyallahu an, duk alherin duniya ta hannun shi ya samu. Amma da aka zo kan abin da yake shine ya fi inganci daga manzan Allah, sai ya ce ba wani abu ne, ilimi ya ɗaure shi akan kame hannu, ni kuma ilimi ya ban dama in saki hannu, in kame hannu, shi kuma ya saki hannu. To ya kamata dukkaninmu akan wannan koyarwar ta Shehu Ibrahim, ba wai sai ɗan ɗariƙa ba, ɗan ɗariƙa kam wannan har ka ji akwai wani ɗan ɗariƙar da kai za ka iya raba gari da shi, to ya kamata a ma kabbara hudu. Ya kamata a ma kabbara hudu. A Shehu yarda Allah ta ce: "Fa in azza luqyahu falaqdamu da'iman ala sunnatil hadi ala khairi mahya'i." Yace ko da mun kasa mu riski ga mu ga annabi, to kafahun mu kar su gushe akan sawunsa. Maulana Shehu Abdulrazak yana cewa in ana tafiya sawu ake dubawa. In ka ɗaga kai kana tsammanin ka ga dogo, in ka ga gajere ka iya canza tafiya. Ya ce to ba mutum ake kallo ba, sawu ake bi. Sawun mutanen kirki ake bi sai akai inda za su. Amma idan ka sa ido shehinka bai da mota, shehinka bai iya sutura ba, bari ka canza shehi, to ka ɓata. Alima kullu unasin masharabahu. Duk mutumin da aka yi rijistar shi a wani wuri ya tsallake ya tafi wani wuri, nan ɗin ya bar rabon shi, can kuma bai da rabo. Kamar lokacin da ake biyan albashi ne ta hannun, ya ake kiransu, wanda za su baka bauta ka sa hannu, ko irin akawunta. Rijistar ka tana nan wannan ma'aikatar ta agric, sai ka ce gaskiya kai health za ka je ka anshi albashi. Yaushe za ka anshe shi? Amma ina fatan dukkansu ma'aikatar gwamnati ce. Health ƙarƙashin gwamnatin jiha, education ƙarƙashin gwamnatin jiha. Sai ka tsallake na education ka ce kai ka rena shi don dama a unguwarku yake, amma ka lura na health ya fi samun ci gaba, sai ka tafi ka ce a can za a biya ka.
Yaushe ne za a biya ka? To duk wanda ya rena shehin shi bai da komi a rayuwa ta har ƙarshe. Nan inda Allah ya ka yadda baka nemi amma Alhaji wane ko aramma wane ko Shehu wane ne mahaifinka ba, ba kai kai lobayin wayannan suka zama iyayenka ba, to shehuntan ma Allah ya tsara waye tsaninka zuwa ga Allah. Da zarar ka rena shi, to shikenan. Ba shi ba, in ma ka rena shehun wani, Maulan Mushu Abdulrazak ya faɗa ke cewa dama dangantakan muridi da shehinsa kamar uba ne da 'ya'yansa. Idan ka rena ubanka sai ka tafi gidan ƙanan ubanka, sai ya fahimci rena babanka ya sa ka dawo gidan, to shi asuwa wanda ya haife ka ma bai yi daraja ba, ina ga shi da yake ɗan uwan mahaifinka? Kana jin zai tarairaye ka? A ƙoƙari zai ya lallaba ka, in zaka koma can ka koma, in baka koma ka yi gaba. To shine dangantakan muridai. In ka rena shehinka ko ka rena shehin wani, to za ka zauna a batan bakatantan. Allah ya kiyaye mu. Nusalli kama kana nabiyyi musalliman, nasumu kaza naqfu subayla sumaidai. Shehu ya ce to kuma ku saurara, kun gan mu nan, ni dai hanya ta, to nusalli, ba mu gushe muna masu yin sallah farilla ba, kama kana nabi musalliman, inda yadda manzon Allah yake sallah, ba mu taɓa fashi ba, ba mu taɓa jinkirtawa ba, ba mu taɓa ƙarawa ba, ba mu taɓa ragewa ba, haka muke yi yadda manzon Allah yake. To wanda yake jin zai tafi wurin manzon Allah har yana takama da shehu ne tsane shi, sai ya ce shi ba zai yi sallah ba, to a gaya mana wani Shehu Ibrahim ɗin. Nasumu, Shehu ya ce kuma muna azumi, kaza na kafu sabila sumaidai, kamar yadda muke bin tafarkin wannan gwarzan. Ma'ana, me yasa Shehu ya kawo wannan kalmar? Dan ka san harkar ɗariƙa ba harkar lalaci ba ce. Ka riƙe carbi kai sai ƙofa Alhaji wani, ƙofa Shehu wani, Allah la ilaha illallah, kana jiran a fuddo ƙwariya ko a fuddo kwano, to ba hanyar manzon Allah bace, ba hanyar Shehu Ibrahim bace. Shehu Ibrahim noma yake, mu mun san gonar shi. Halifan shi Shehu Abdullahi, bayan noman da za a ci har da na kasuwa. Ga sunan dukkaninsu suna nan, ba a kwance suke ba. Saboda haka wanda yake jin zai bi shehu ya kwanta ya riƙa ci a faira, to ba hanyar Shehu Ibrahim ba ce. Ai haƙuri in kai wannan ƙarshe. Wa naqfu wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu nahujju ka hajjil Hashimi mutabbai. Yace sannan muna ba da zakka, amma ka san mu zakkan mu yadda muke ba ma ragewa. An tambayi wani sufi ya nisabin zakka yake, ya ce a fiƙihunku ko a fiƙihunmu? Mai tambaya ya ce a akar muka fiƙihun biyu ne. Ya ce ku naku in an noma hatsi ko sha'ir ko kaza, in ya kai matsayi kaza za a ba da, in noman damana ne kashi kaza, in noman rani ne kashi kaza, dabbobi. Sai to akar muka Allah na ji kufa naku. Ya ce mu kuma na Allah ne, abin da ya rage muke ci a ciki. Shehun nan ba haka suke akar mukalla. Babu shehin da ya ajiye ko kwabo, babu shehin da ya bar gidan shi in an samu baki daga tasha a kawo su biya kuɗin kwana kaza. In ka zo sai radda ka ce za ka tafi, a ce Allah kiyaye, ga kuɗin mota. Su komi nasu na Allah ne, sai abin da aka rage ɗan inda za su kwanta. Ka je Kaula ka gani, idan maulidi ya zo matan aure ake fidda daga ɗakunansu a sauƙi baki. Yanzu wanda ya bar shimfiɗa shi ya ba bawan Allah dan Allah, me ya rage a dukiyar shi? Ya ba Allah duka. To shi ne Shehu ya ce wani fiƙu la nubqi, mu ba ma rage komi, nuridu sallahu, abin da yasa so muke mu kwaikwayi manzon Allah. A baitoci na gaba zaka ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukiya take zawa a ba da ta kuma ba komi a cikin gida, saboda muna koyi da shi ne. Na hujju ka hajjil Hashimi mutabba'i, kuma haka muke yin haji yadda manzon Allah nan yayi, haka muke bi, haka muke yi. Duk abin da yayi kamar yadda ya faɗa ya ce khuzu anni manasikakum, to haka muke yi, ba mu taɓa rage wani abu a cikin hajji ko muka ƙara ba. Yan uwa, ai mun gafara, dan abin da na faɗa bai kai ushairal ushiri na abin da matafiyar Shehu Ibrahim take a cikin san manzan Allah. Amma babban muradi a cikin haɗuwanmu, mu yi sani muna da jagora shortcut Zuwa ga manzan Allah in mun bi hanyar shi. Amma wallahi inda baki za mu faɗa mu tsaya a bambarakwai, za mu sha mamaki. Don haka ina kira ga masoya manzan Allah, masoya Shehu Ibrahim, mu yi ƙoƙari mu san wane ne Shehu Ibrahim, ya ya rayu. Ƙaryace-ƙaryacen da yanzu suka cika wannan zamanin ake jingina su da Shehu, wannan tsari ne na Yahudu da Nasara, kamar yadda suka zalunce mu, suka raba mu da abincinmu na gargajiya, sanda suka zo suka ce kwaɗan rama disease ne, zogale disease ne, ɗan kuli disease ne, duk suka raba mu da ilimanmu. Sai yanzu kuma aka dawo ake ce mana zogale ya fi kaza, ko ba haka aka yi ba? To yanzu abin da ya rage musu a cikin cutar da mu, su raba mu da manzan Allah. Shi yasa kwangilar zagin 'yan maulidi ta yawaita. Wanda ke yin shi ma bai san aikin da yake ba. Daga ranar da aka raba mu da manzan Allah, su sun sani ba mu da madafa, sun gama da mu. So haka muke kira manzan Allah nan, komi nashi a hasken rana yake, ba a duhu ba. Mu bi manzan Allah ta hannun shehunan nan namu wanda suka ansa daga Shehu Ibrahim. Duk ɗabi'ar da ba ku gani ba a wurin wa'annan sadatin, to yau idan wani ya zo da rawani da waye a wuya da kwalli da sura yana zara ido, ba ku ganta a wurin shehin Bamaina ba, ba ku ganta a da'irori manya-manya ga sunan duk gidajen shehunan nan namu wanda suka zauna da su sun san yadda suka rayu. To wani ya zo yanzu ya kawo muku sabon wani abu ya ce muku Shehu Ibrahim yake bi, ya kamata mu shiga hankalinmu. Allah ya mana muwafaka. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya arzuta mu da ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana, da ainihin ƙarancin saninmu ne da kurakuran bakunanmu. Muna roƙon Allah yanda ya haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tun a nan duniya. Bayan wafatinmu, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a arzuta su da makwabtaka da shi. Iyayenmu da shehunanmu da 'yan uwanmu da malamanmu da muƙaddamanmu wanda suka gabata, Allah ya jaddada musu rahama. ‘Ya'yanmu da jikokinmu har a busa ƙaho, Allah ya tsare mana su, ya bar mana su akan wannan hanyar. Ina so a isar da saƙo ga iyaye mata su yi sani muna a wani zamani da 'ya'ya suka shiga wani yanayi, ba mu san meye ya faru ba. To amma dai yaro ne zai ma ba daidai ba, ka kira shi ka karanta mai abin da ya ba daidai ba ne, kuma za ka kalli wannan abin ya shiga ran shi, ya yarda cewa lallai ya yi ba daidai ba. Amma abin mamaki, in ya tashi sai ya kuma maimaita wannan abin. A karantar da iyaye mata kar su ce Allah wadansu, kar su ce Allah ya tsine musu, su yi ta musu addu'a Allah ya shirye su, domin wata annoba ce ta samu hankalinsu. Duk waɗanda suka wuce shekara 50 abin da ya baya, zai yi wahala ka ga matashi ya shekara 15 bai riƙa nufan wani abin da zai gina kanshi a gaba ba. Amma yanzu sai yaro ya shekara 20 ba ya da wata matafiya sai shirme. To da Allah a yi ta musu addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya bar su akan wannan kadamin bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shiga kafaɗan mu. Wanda suka shirya wannan maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kyakkyawan zaton da suka mana cewa muna cikin masoya manzan Allah, Allah ya tabbatar mana da haka, su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan yanki namu muna samun kwanciyar hankali fiye da sauran yankuna. Ba kowa muka fi ba, Allah ne ya ga dama. To muna roƙon wannan ni'imar Allah ya wanzar mana da ita. Sannan kuma wuraren da ake samun kashe-kashe da sace-sace da ƙona dukiyoyi, Allah ya ɗauke wannan musiba. Nasiha ta ta ƙarshe, mu daina zagin shugabanni, mu daina tsinewa Najeriya da shugabannin Najeriya. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, sanda ya so. Dukkaninmu kamar fasinjoji ne a cikin mota. Idan direba ya mana laifi, sai muka taru muka yi ta addu'a Allah ya makabtar da shi, kuma ana share gudu. Jama'a, idan ya makance ya za a yi? Ana tsammanin larurar kanshi kaɗai ta tsaya? To ƙasan nan direbobin da suke janta an daɗe ba a canza su ba, shekara 8. To idan Allah bai ga dama ba na su daidaita, in aka shekara 8 sai kawo mana masu arzikin da za su bi mota a hankali, ana jin daɗi har ana raba halawa a ciki. Amma in muka tsine musu, to rami aka nufa, kuma ba wanda zai kuɓuta. Mu roƙa musu shirya, in Allah ya ga dama shiryar da su, su shiryu.
In bai ga damar su shiri ba, akwai kissa da ake badawa ta wata mata a zamanin Annabi Nuhu ko cewa ta nemi idan za a yi ruwan dufana a gaya mata. Annabi Nuhu ya manta da ita, tana nan tana ta yin kubzarta. Aka yi dufana aka gama, daga baya ta nemi Annabi Nuhu, iwai yaya dufana? Ya ce ai an yi an kare. Ita bata shiga jirgin ba, amma Allah ya tsare ta. Saboda haka jama'a, kar mu zaci sai shugabanni sun gyaru za mu zauna lafiya. Mu yanzu Jigawa da yankin Daura da suke zaune lafiya, wani shugaba ya ba mu zaman lafiya? To tunda Allah ya ba mu, mu gode mai, mu roki sauran ma Allah ya ba su. A nan akwai wanda zai iya yiwa ya wayi gari, amma dai kan magariba Allah zai bashi abin da zai ci. Kuma akwai da yawa waɗanda har najibu suna da shi. Wayannan wanda suke da najibin ba wayo suka fi wanda ya wayi gari bai da shi ba, Allah ne ya ga dama. Akwai hadisin da yake faɗa: kullukum arun illa man kasautuhu fastakasuni aksukum, kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ud'imkum. To in har haka ne, shin Allah yana da lokacin tsada ne ko yana da lokacin yalwa? Ya ce dukkan kuma tsiraita ne sai wanda na suturta, ku nemi suturtawa ta in suturtar da ku. To yaushe za mu manta da wannan? Dukkan kuma yin wata ne sai wanda na ciyar da shi, ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Mu a Daura Allah ya arzuta mu da wani mutum da aka taɓa yi, in za ka kawo mai tirela abinci a dafe yana ci, bai taɓa cewa ya ƙoshi ba. Ashe jama'a, ba cin abinci ne ƙoshi ba, Allah ne yake ganin dama ya kawo ƙoshi. To mu roƙi Allah ya ci da mu. In ya ci da mu, ɗan abin da ka noma sai ya ishe ka, ɗan abin da ya shigo hannunka sai ya yi albarka. Amma wallahi idan muna tsinewa, musamman batijja ne mai karanta Salatul Fatihi, cewa Haruna Rashid ya ce duk abin da ban mu so kan mu faɗe shi. Ko mutum ya zo wurinka, akar muka Allah a taimaka mana, kar ka ce ban ni, ce to da Allah a ɗan yi haƙuri, amma in an jima a dawo. Babu kenan a lokacin, amma kar ka ce babu, dan in kana faɗin babun da bakin Salatul Fatihi, to ita za ta zauna a wurin. Allah ya mana muwafaka. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Matso shi wannan.
Mun gode wa Allah.